Ya kamata mutane su zauna su koyi iƙama, domin gaskiya akan gane ƙimar iya sallan mutane tun daga tada iƙama. Don haka jama'a, kowa ya je ya koyi tada iƙama a sunna. Ina sana na tsaya ne muku waɗannan abubuwan a aikace saboda so nake mutane su koya, domin iƙama kalmomi ne na Larabci, dole ka kiyaye tsarin Larabci a ciki. Don haka ji mutum yana cewa qad qamati sala, qad qamati sala, wannan ba shi cikin fasahar Larabci. A qad qamati salatu, qad qamati sala, sai ka wassale su, ka haɗe su. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, hayya ala salati, hayya ala falah. Kaga hayya ala salati sai kai wata kuri din kasara saboda majruri ne bi ala, wa alamatu jarrihi al kasratu zahira ala akhirih. Sannan hayya ala sala nan kuma saboda mai takuri ce, ta marbuta ce a ƙarshe, tunda za ka yi waƙafi a kanta sai ta juye ta zama ha. Dole ne duk a kiyaye waɗannan ƙa'idoji da zawabit na harshen Larabci. Kumanta da masu yi mana isgilanci fiye da shekara 30 ane mana isgilanci mu Ahlus sunna, yanzu kowa dawo yana yin kiran sallah irin namu. Haka ne ko ba haka ba? Don haka rahmatullahi alaina, Allah mana sakamakon alheri. Amma kasantuwar wai za a ce a kuna yin wani kalkala kamar ku Larabawa ne, sai a ce a yo ai lafuzzan da muke karanta lafuzzan Larabci ne. Baka jin ɗan boko in ya tashi yin turanci tsayawa yake yana samfarere turancin shi dan dai a ce kai wane kamar bature. Ko kun fahimci yanzu mafi yawancin 'yan boko matsalar da suke fuskanta shine wancan darasin da galibin su ba su yi ba, phonetics da phonology. Mutum ya iya construction na tenses, ya iya hada ainihin wato a fi'ilai da jumla, ya hada ta teras, amma da ya zo ya fara turancin sai ka ji ya ce the election, ya ce pa ya faɗi election, constitution. Ina fata an gane. Don haka jama'a ku je ku iya kiran sallah da iqama a bisa yadda suka dace. Da wannan munasaba ce zan ba da shawara a samar da azuzuwan karantar da kiran sallah da iqama a masallatan ahlus sunna. Kowane ajin zai ɗauki nau'in darasi biyu ne. Darasin farko shine nazariya, yaya abin yake da dokoki da ƙa'idoji a rubuce, sannan a aikace yaya ake yi. Sai zama wani aji ne na dindindin wanda za a rinka karantarwa, har ma in zai yiwu ana ba da certificate, domin in ba wannan ladanin wannan ya karɓa, in ba wannan ladanin wannan ya karɓa. Waɗannan na daga cikin tambihin da zan mana wajen ainihin iqama insha Allahu ta'ala. Wasu abubuwan za su zo insha Allahu in an zo cikin karatuttuka. Al-Imam al-Bukhari ya ce babun al-iqamatu wahidatun, iqama ɗai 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 ake yin ta, illa qawlahu qad qamatis salatu, sai dai faɗin ladani ko mai sallah da zai ce qad qamatis sala, wannan ne ake yin biyu biyu. Menene dalilin ka ya kai baban Abdullahi? Sai ce haddathana Ali ibn Abdullah qala haddathana Isma'il ibn Ibrahim qala haddathana Khalid an Abi Qilaba an Anas qala, Anas dan Malik ya ce umira Bilal an yashfa al-adhana, an umarci Bilal yayi kiran sallah biyu biyu, wa an yutira al-iqama, iqama kuma kowace kalma yayi ta ɗai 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 ɗai. Qala Isma'ilu, Isma'ilu ibn Ibrahim mai riwayar hadisi ya ce fa zakartu li Ayyuba, sai na faɗa wa Ayyuba wannan hadisi cewa malami na Khalid ya karantar da ni hadisin nan. Faqala sai ce illa al-iqamata, sai dai iqama. Wato a nashi lafazin farko muka ji wa an yutiral iqama ko? To a wannan lafazin na Ayyuba, Ayyuba ya ce haka hadisin yake, sai dai ni a nawa lafazin cewa aka yi illal iqamata, banda lafazin iqama shi kam za a yi shi ƙwaya biyu ne. Yayin da al-Imam al-Bukhari ya gama karantar da mu tsari da yadda ainihin ake kiran sallah, sai kuma ya ce babu fadlit ta'zini, babin da ke bayani akan falalar kiran sallah. Jama'a wannan falala ce, ma'ana garanti gangariya. Wannan falalar ita ce daram dam, saboda wannan falalar daga harshe mai tsarki ne, ba a mafarki ne aka ganta ba. Wannan falala ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi. Amma wannan falalar kaɗai za ta tabbata ga ladanin da ya yi kiran sallah ne a bisa sunna. Jama'a ina fatan mun gane, saboda kaji ana samun kuɗi a aikin likitanci, Sai ka samu wani shago a gidanku sai ka manna ka ce Sauƙi Asibiti, sunan asibitin ka kenan, Sauƙi Asibiti. Misali, ka zo operation da za a 30,000 ka ce a kawo 3,000. Ko kun fahimci wannan da kyau? Saboda me? Saboda darajar kuɗin da ake samu. Ashe ana samun lada a kiran sallah, amma ka je an koya maka? Sai mutum ya ce a kaza ba falala ne? Akwai falala, amma ba koya maka ba. Don haka jama'a, duk wanda yake son ya samu wannan falala ta kiran sallah, ya je a koya mishi. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abdullah ibn Yusufa قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إذا نودي للصلاة أدبر الشيطان وله ضراط حتى لا يسمع التأذين. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan aka kirayi sallah sai shaidan ya juya yana gudu, yana ainihin yin tusa mai ƙara. Zurat ita ce tusa wadda take fitar da ƙara, to sai ya rinka yin tusa mai ƙara. Me yasa yake yi? Hatta la yasma at-ta'zina, yadda ba zai ji kiran sallar ba. Ko kun fahimta jama'a? Ma'ana mutane ɗin nan da Allah ya ba mu labarinsa a cikin Alqur'ani da suke cewa la tasma'u li hadha alqur'ana walghaw fihi la'allakum taghlibuna. In annabi ya zo yana karatun Alqur'ani sai suna cewa mabiyansu kar ku saurara, kar ku ji, ku rinka yin lagau, ku rinka hayaniya domin muryar ku ta rinjayi tashi muryar wajen karatu. Irin wannan ne gashi shedan yake yi. Kiran sallah ya ji baya so ma, ya juya muryar tana bin shi, sai ya rinka yin tusa mai ƙara yadda tusar za ta hana shi jin kiran sallar. Ina fatar an gane. Fa'iza qudiya, idan aka gama kiran sallah, fa'iza qudiya nida'u aqbala, idan aka gama kiran sallah sai kuma ya dawo. Hatta idza thuwiba bis salati, har sai an tayar da iqamar sallah. At-tathwib iqama, har sai an tada iqamar sallah. Adbara, yana jin an fara kuma Allahu akbar Allahu akbar, za a tada iqama ko, sai kuma ya sake juyawa. Hatta idza qudiya at-tathwibu, har sai ainihin an gama wannan iqama, aqbala, sai ya sake dawowa. Hatta yakhtira bainal mar'i wa nafsihi, har sai ya shiga tsakanin mutum da zuciyar shi, ya zo ya ta maka sake-sake, ya ƙulu sai ya ce uzkur kaza, ka tuno kaza, uzkur kaza, tuna kaza mana, lima lam yakun yadhkuru, abin da ba dan wannan hali ya shiga ba ba zai iya tunawa ba. Da ka fara sallah Allahu akbar, sai ka tuna cewa ab, mun yi fawa na cewa zai kawo min naira 50 da nake bin shi bashi, bai kawo mini ba. Ab, ashe tafiyan mu gari kaza rana kaza ce, wane fa ranar kaza ya ce zai kammala mini ɗinki na. Abin duk da ba za ka iya tuno shi ba sai ka ji kana ta tunowa a cikin wannan hali. Me yasa? Ku karanta littafin Talbisu Iblis. Al-Imamu Abdurrahman bin al-Jauzi ya ce shaidan yana da manya-manyan matakai na batar da mutane. Daga ciki shine idan mutanen banza ne shaidan ya same su, sai ƙara dilmiya su akan halin banza. Idan mutanen kirki ne su kuma, sai ya ƙoƙarin ganin cewa ko zai yiwu ya mai da su su zama mutanen banza. Idan zai yiwu ya mai da su mutanen banza, su mutanen kirki sai ya yi. Idan imaninsu ya kai matuƙa da ba zai iya lalata su ba fa, to sai ya ainihin kawo musu lalata a cikin wannan ibadar da suke yi. Shaidan yayi yayi karkai karatun Qur'ani, ka kafe sai kayi ko, to in ka zo kana karatun Qur'anin sai kuma ya sa maka riya. Ko kun fahimta? Yayi yayi karkai sallah, ka matsa sai kayi ko, kana zuwa za ka yi sallah sai sako maka tunanin duniya, domin dai ladan sallah da khushu'i da natsuwar sallan ya ragu. Inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, haka Allah ya ce shaidan makiyinku ne, ku yarda makiyinku ne kuma ku riƙe shi abokin kiyayya. Hatta ya zallar rajulu, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce haka mutum zai zarce yana ta tunane tunane a sallah har ya kasance la yadri kam sallah, ya kasa gane raka'a nawa yayi, raka'a ta uku yake ko ta huɗu, shin a raka'a farko ma me ya karanta? Kai akwai lokacin da rudani zai kai maka rudani fa, ka tafi ka tafi ka tafi kai ƙari a sallah. In ka zo dab da za ka ainihin idar da sallar domin ka yi ba'adi ko ƙabli, sai sake shagaltar da kai ƙablin ma ko ba'adin sai ka manta da ita. Duk wannan yana daga cikin aikin shaidan. Allah Maɗaukakin sarki kiyaye jama'a. Wannan.